An yi taro a gidan nan, taron shigan sabon shekara. Mun tara malamai wajen 2,500 a gidan nan, sun yi wa ƙasa addu'a na neman zaman lafiya. An yi wa kuma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu addu'a, Allah ya ba shi sa'a takarar shugaban ƙasa da zai yi a 2023. Bayan haka, abu ne kuma da muka saba yi a gidan nan, an ba da tallafi na matasa wajen 2,500, an kuma ba da tallafi na scholarship na mata, su ma an ba da wajen 2,500. Kuma abin da aka bayar za su samu, akwai waɗanda za su samu daga 100,000 ne duk har zuwa ƙasa, har zuwa wajen ga 10,000. To duk wayannan abubuwan muna yi ne don mu taimaka wa gwamnati ta kanta, mu taimaka wa mutanenmu, kuma mu agaza wa shi shugabanmu Muhammadu Buhari da kuma shi mai takarar shugaban ƙasa wanda shi muke yi, kuma insha Allahu shi zai ci zaɓen nan, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To alhamdulillahi, wannan gaskiya ne. In ka dubi gidan nan a yau an mata ado, kuma na san inda hoto ne na Buhari kawai da Ganduje da Sarkin Rano babu wanda zai yi magana. Na hoton Asiwaju ne da aka gani, shi yasa kai wannan tambaya. To tabbas babu wani wai wai wai, Asiwaju muke yi, shi muke so mu taimakawa. Muna nan muna gaya wa mutanenmu, insha Allahu zai tsaya a takarar primaries na APC, kuma in Allah da zai ci wannan zaɓen, kuma APC za ta tsayar da shi a matsayin ɗan takara ya kara da ko wani ɗan wani jam'iyya ko PDP, kuma in Allah ya da Allah zai ba mu nasara kuma mu sake cin wannan zaɓen. Saboda haka wayannan hotunan da ake gani yau a gidan nan, kai ya zama wani abun mamaki. Abu ne da aka daɗe ana yi, magana ne dai bai fito fili ba mutane su gane, amma ana nan ana shirye-shirye fiye da mutane suke zato, kuma insha Allahu daga yau abubuwan nan za su fara fitowa fili. Tambaya kuma na biyu, zancen ko Asiwaju zai yi takara? To a yau ina ba ku tabbaci cewa insha Allahu Asiwaju zai yi takara. Wannan magana ne da muka tattauna da shi, mun daɗe ana magana kwana da kwanaki, kuma ya riga ya yanke wannan hukuncin zai yi wannan takarar. Kuma wani lokaci ma na saurari mutane a gidajen talabijin ko rediyo ko na karanta a jaridu suna magana cewa ko zai yi takara ko ba zai yi ba, sai in yi dariya, dan ba su san abubuwa da yawa da ake yi a ɓoye ba. Bayan dai duk wannan dai zaman da za mu yi yau daga wannan press conference ɗin, hirar da za mu yi, za ku fara ganin abubuwa, za a fara fitowa da tsare-tsaren da muka shimfiɗa. Kuma shi Asiwaju abin da ya rage mana rana kawai ake nema, magana zai yi takara an yanke hukunci, rana ake nema, rana da ya dace da za a sa da zai fito ya yi magana. Amma zancen a rinka ce zai yi ko ba zai yi ba, wannan ka jingina wannan magana, takara kan zai yi. Ai maganan rigingimu a jam'iyya, ni abin da yake daure min kai, mutane sai su rinka kallon abin kamar wani abin mamaki. Yau aka fara? A yaushe aka taɓa zamanin siyasa a Najeriya ko a Kano, ko a Kano ta Arewa, Kano ta Tsakiya, Kano ta Kudu, ko a Kiru da Bebeji, ko a Kofa, wai a ce ba rigima? Ina aka taɓa yi? Amma wai mutane sai su ɗau magana kawai, ha, ana rigima, ana rigima, to ana rigima ko za a daidaita? Ba shi kenan ba. Mu dai abin da ake cewa, abin da muke wa jam'iyya, muke ba jam'iyya shawara a koda yaushe shine zancen demokaradiyya na cikin gida. A tabbatar da cewa a rinka bin tsarin demokradiyya. Wannan abin aka yi wasa da shi zai iya kunno mana fitina da zai sa mutane da yawa, ba maganar Kano nake ba, Maganar ƙasa nake, wannan zancen demokradiyya na cikin gida, maganar ƙasa nake yi, ba maganar Kano ba, ƙasan gaba ɗaya. Da zai sa mutane su fita a jam'iyya su tafi su je su ƙirƙiro kuma wata jam'iyya. Saboda haka yana da kyau muna jan hankalin jam'iyya na ƙasa ta tabbatar da cewa wannan abu ne a zo a ce an yi zaɓe, an yi kaza, an yi mai da sauransu, duk an bi tsarin demokradiyya, a zo kuma daga baya ce a'a, wannan ba haka ba, wancan ba haka ba da sauransu, abubuwa da yawa. To wannan yana daga cikin abin da muke ganin ya kamata jam'iyya ta kula da shi.